An soma wannan taron ne tare da tarban ministan al'ada tare da tawagarsa, na daga ciki ministan al'adu na ƙasar Burkina Faso da kuma sarakunan gargajiya. Bayan rakiyar tawagar zuwa masauki, an gudanar da ziyara inda aka soma da kai ziyara a can babbar turaku ta garin Filinge domin yi ma dabbobi shaushawa. Daga bisani kuma aka ci gaba da ziyara a can gurin ma'ajiyar cimakar dabbobi. A nan ne kuma aka ziyarci wani katafaren gurin noman rani inda mata ke gudanar da ayyukansu na noman rani. Wanda daga ciki matan suka shuka ɗanyun kaya kamar irin su albasa, salati, tumatiri da shu da sauransu. Tawagar dai sun ci gaba da ziyara ne inda suka kai ziyara a can babban asibiti ta garin Filinge domin ba da taimakon magunguna.
Face, face.
Face, s'il vous plaît.
Monsieur, face.
Inda a yayin da ya ɗauki magana, shugaban asibitin ta garin Filinge ya soma da bayyana jin daɗinsa bisa ga wannan aikin jinƙai da alkhairi. Ya kuma ƙara da cewa wannan taimakon magungunan za su aiki da shi ta guraren da suka kamata domin al'umma su amfana. An dai buɗe wannan taron ne na bunƙasa al'adu na dokin iska ɗan Filinge a cikin tsanaki da kuma ɗaukar matakai tare da goyon baya da kuma halartar ɗimbin jami'an tsaro domin gudanar da shagulgulan na kwanaki guda 4 a cikin tsanaki da kuma kwanciyar hankali.